Idan kai wani abu mai kyau, shine Allah ya ce innal hasanati yuzhibna sayyi'ati. Da zaran kayi wani gagarumin abu na lada mai kyau, sai Allah ya ce waɗancan duk ku share. Allah sai ce a goge laifin, dama tsakaninka da shi ne babu wani. To sai manzon Allah ya ce na ƙarshen shine bala'i. Manzon Allah ya ce wa amma diwanu alladhi la yatruku Allahu minhu shay'an, zaluncin da Allah ba zai taɓa ƙyale shi ba har abada, fa zulmul ibadi ba'dihim ba'dha, dan adam ya cuci dan adam, wallahi Allah bai gafartawa, ba zai yiwu ba. Alqisasu la mahala, in ji manzon Allah, dole sai an ɗau farsa, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam, dole sai an ɗauki ramuko, dole sai ka biya, la mahala. So kaga kenan zalunci ya fi shirka haɗari, saboda idan ka cuci mutum ka bari ya mutu bai ce ya yafe ba kuma baka biya shi haƙƙinsa ba, to wallahi duk ibadar da za ka yi a duniya Allah bai gafarta maka haƙƙin wannan, ba zai taɓa yiwa ba, sai an yi hisabi tsakaninka da shi a ranar tashin kiyama. Amma idan ka yi wa Allah shirka kafin ka mutu ka ce Allah ka gafarta min, an gama. So kaga cutar ɗan adam hakkinsa haɗarinsa ya fi girma, wanda wannan hadisin yana daga cikin hadisai masu tsoratarwa, masu nuna maka ka yi taka tsantsan a zamanka na duniya, ka tabbata baka mutu da hakkin ɗan adam a kanka ba. Hadisin yana silsilatu sahiha, hadisi na 1927. Wato akwai sharhi da Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya yi ma wannan hadisi a littafin Alwabil Sayyib banda ya rubuta akan zikiri, shafi na 30.